One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce kisan da aka yi wa shugaban Hamas Yahya Sinwar a ranar Laraba ba yana nufin kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba ne. An yi imanin cewa Sinwar ne ya jagoranci harin da aka kai a ranar 7 ga Oktoba, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar fiye da mutane 1,200 a Isra'ila, kuma ya rasa ransa ne a farmakin da sojojin Isra'ila suka kai masa a Rafah, kudancin Gaza. Netanyahu ya bayyana cewa kisan Sinwar zai kawo wani canji a yankin Gabas ta Tsakiya, amma ya jaddada cewa Isra'ila za ta ci gaba da yaƙi da dukkan ƙarfinta har sai an ceto 'yan ƙasar da ƙungiyar Hamas ke garkuwa da su. Ya zuwa yanzu babu wani martani daga Hamas kan wannan lamari. A gefe guda, rundunar sojojin Isra'ila ta saki wani bidiyo da yake nuna mintunan ƙarshe na Sinwar kafin kashe shi. Bidiyon, wanda jirgin sama marar matuƙi ya ɗauka, ya nuna wani mutum da rauni zaune a kan kujera cikin gajin da aka lalata, riƙe da itace yayin da yake rufe fuskarsa da tutar Falasɗinawa. Kakakin Rundunar Sojin Isra'ila, Daniel Hagari, ya ce an kashe wasu mutane biyu a yayin harin, kuma ya tabbatar da cewa za su ci gaba da farautar sauran shugabannin Hamas har sai sun gama. Yayin da Isra'ilawa ke murnar kisan Yahya Sinwar, iyayen wanda Hamas ke garkuwa da su na ci gaba da nuna damuwarsu kan makomar 'yan uwansu, suna kira ga gwamnatin Isra'ila da ta yi amfani da wannan dama domin ganin an sako sauran. Duk da cewa kisan Sinwar babban rashi ne ga Hamas, Falasɗinawa a Gaza sun ce wannan ba zai rage ƙarfin ƙungiyar ba, domin duk lokacin da aka kashe wani shugaba, ana samun wani wanda zai maye gurbinsa. Bayan bayyanar labarin kisan Sinwar, ƙasar Iran ta ce wannan ba zai sa masu gwagwarmayar 'yanci a duniya su ja baya ba. Haka kuma ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta yi alƙawarin ci gaba da kai farmaki kan Isra'ila. Rundunar Sojojin Isra'ila ta tabbatar da kisan Sinwar a wani hari da suka kai a kudancin Gaza, kuma sun ce hare-haren za su ci gaba da tsananta bayan samun cikakkun bayanan sirri kan wuraren da manyan shugabannin Hamas ke ɓoye. Kar ku manta, ku yi subscribing na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Wawa.
Ga ki nan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.